Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Da Mai Kama na wannan makon daga nan Liberty TV, tashar 'yanci da kuma rediyo akan mita 300.3 a zangon FM. Shirin Da Mai Kama shiri ne da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam take ɗaukar nauyin kawo muku bisa salewar ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Comrade Malam Muhammad Garba. Aminu Nuruddin Amin shi yake shiryawa a wannan makon, kuma ni Sadiq Muhammad Fage zan gabatar. Masu kallo da sauraro, ku biyo mu.
Kiɗa a ruwa mai tada hankalin dodo, dodo rudo uban dodo Ganduje. Ka ji kiɗan da 'yan Tatsina ba sa so. Dodo yana cikin kogo, kogo wuta ta cinye shi murus.
Masu kallo da sauraro, kamar yadda kuka sani, shirin Da Mai Kama shiri ne da ke zagayawa lungu da saƙo domin zaƙulo muku irin ayyukan alkhairin da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam take cincidawa al'ummar jihar Kano. A makon da muke ban kwana da shi ne gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya rantsar da sabon kwamishina na ma'aikatar addinai ta jihar Kano, wanda idan ba ku manta ba, a 'yan makonnin da suka gabata ne muka ji gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya sallami tsohon kwamishinan addinai, wanda a wannan makon kuma ya rantsar da wani sabo bayan tura sunan shi kuma aka tantance shi a majalisar jiha ta jihar Kano wacce ta tantance shi, aka kuma dawo da sunan shi domin a rantsar da shi. Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya jagoranci a rantsar da shi wannan kwamishina Dr. Muhammad Nazifi Bichi a yayin da ake taron majalisar zartarwa a jihar Kano, wanda za mu je mu ga yadda aka rantsar da shi da kuma irin jawabin da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam.
Dr. Muhammad Nazifi Bichi,
Solemnly swear that I will be faithful
do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic So help me God.
So help me God.
Oath of office. I
I, Dr. Muhammad Nazifi Bichi,
do solemnly swear that I will be faithful
do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria.
and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria. That as Commissioner of Kano State, I will discharge my duties to the best of my ability, faithfully and in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law, and always in the interest of the sovereignty, integrity, solidarity, well-being,
That as Commissioner of Kano State, discharge my duties to the best of my ability, faithfully and in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law, and always in the interest of the sovereignty, integrity, solidarity, well-being.
Ta kuma yarda cewa mun naɗa shi kwamishina. To ina gode majalisar dokoki ta jihar Kano. Kuma tun da an rantsar da shi, to an tura shi wato ma'aikata ta kula da addinai na jihar Kano. To kuma na san duk da an ce shi ɗan Tijjaniya ne, ina taya shi murna, amma duk da haka sai ya yi aiki da duk sauran ɗariƙu kamar Ƙadiriya da Izala da ma waɗanda yake suna kowace, ba zan iya yan komai da ruwanmu, ba zan iya cewa yan babu, yan komai da ruwanmu. In kana maganar Izala ne suna ciki, in kana maganar Ƙadiriya suna ciki, in kana maganar Tijjaniya suna ciki. Ba a yi wannan ma'aikata ba sai a lokacin mu aka dawo da wannan ma'aikata, saboda mun san akwai muhimmanci na a kula da addinin Musulunci kuma a yi hulɗa ma da waɗansu addinai domin a samu zaman lafiya a jiha. Kuma dama haka shari'a addinin Musulunci ta nuna. To saboda haka akwai ayyuka da yawa da zai yi. Za ku iya tunawa cewa maganar zakka a jihar Kano, gwamnati ta shiga maganar zakka, amma har yanzu gwamnati ba ta nasara akan hanyar aikin zakka sosai da sosai. Saboda haka Mun yi wato hukuma mai ƙarfi wacce take mun ƙaddamar da ita, kuma muna gina hedikwatar wato karɓar zakka, an kusa gamawa. Ina fata wannan kwamishina zai dage ga an gama wannan aiki, kuma wannan ma'aikata ta fara aiki sosai da sosai. To saboda haka ina taya shi murna, kuma Allah ya mashi jagora. Jama'a, assalamu.
Bayan an rantsar da shi ne kuma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya karɓi bakuncin wani haziki fasihin matashi wanda ya daɗe yana ƙoƙari wajen bayyana irin fasahar da Allah ya bashi. Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya karɓi Faisal Sunusi, wanda ya ƙera babur mai ƙafa uku, wanda babur ɗin nan yadda aka yi shi kamar a na zamani, kuma kamar ba ma a nan jihar Kano aka yi shi ba. Yadda yaron ya zo ya bayyana wa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje irin yadda ya yi wannan aiki, kuma gwamna a nan take gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya karɓe shi hannu biyu, kuma ya nuna mai irin abubuwan da ya yi. A nan ne gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya mishi albishir da naira miliyan 5, wanda taimako ne na gwamnatin jihar Kano wanda ta bashi, kuma ya tabbatar mai da cewa idan har matashin nan ya yi aiki tukuru, to gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da tallafa masa, kuma za ta taimaka masa da abubuwan da bai yi tsammani ba ma. Nan za mu je mu ga yadda aka gabatar da ansar wannan matashi.
Gaban alƙali, gaban mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya fara Khadimul Islam. Allah ya ƙara ɗaukaka, ya ba da nasara a dukkanin abubuwan da aka sa gaba. Wannan a da sau ni ne na ƙera ta domin ganin cewa ya kamata kamar yadda ake shigo da su a na waje, ya kamata a ce mu ma mu fara ƙerawa, tunda muna da masu fasaha da yawa wanda su iya ƙera wannan. Ina farin ciki sosai, ba zan iya ma furta irin farin cikin da nake ba. Ina godiya, ina godiya, na gode.
Ku sosai ku saurari kalmomin da aka yi amfani da su da kuma soyayya da aka nuna, mutum ya nuna wa cewa shi ɗan Kano ne, alfahari da Kano, domin Kano tumbin giwa, domin Kano ko da mai ka zo an fi ka. Mota da aka ƙera, ɗan Kano da ya ƙera ta da hannunsa, wanda ba sai an je China an shigo da irin wannan ba, to babu shakka shi Faisal wato ya yi ƙoƙari sosai da sosai, kuma ya burge mu, kuma ya nuna cewa wato Kano ko da mai ka zo an fi ka.
Wannan gaskiya ne.
Domin 'yan China sun zo da irin nasu, da 'yan India sun zo da nasu daidaita sahu din, sai ya nuna musu ai wannan daga nan gaba ma ba sai sun kawo ba, shi ma a nan zai yi. To saboda haka gwamnatin jihar Kano na alfahari da shi, kuma domin mu taimaka masa, gwamnatin jihar Kano za ta ba shi miliyan 5 ya ci gaba ya yi ta yi. Kuma idan muna zura ido a kansa, idan muka ga abin nasa ya kankama sosai da sosai, za mu haɗa shi da banki wanda zai bashi bashi, za mu yi masa garanti bashi, banki ya bashi bashi yadda zai dinga yin su yana sayarwa. Kuma an dace da mataimakin gwamna, kuma gwamnan gobe Allah ya yarda, kuma za mu shiga wannan wato a daidaita sahu tare da mataimakin gwamna, saboda in ya zama gwamna, wato kaga ba sai an zo an masa bayanin wannan babur ba, taimako da zai ci gaba da bayarwa ba sai an masa bayani ba. To saboda haka mun gode, kuma Allah ya taimake ka ka riƙe wannan sana'a. Yanzu za mu shiga, sai ka ɗan tuƙa mu.
Barkanmu da dawowa. Bayan gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya karɓi wannan matashi, a dai ranar ne shi ma aka ƙara ansar ita ma wata ƙaramar yarinya 'yar kimanin shekara 11, wato Saratu Garba, wadda take a ƙaramar hukumar Gaya. Yarinyar a kwanakin baya a shafukan sada zumunta an ta bayyana ta da irin fasahar da Allah ya yi mata, ita ma ta iya lissafi, wanda a nan take ita ma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam da sauran kwamishinoni aka gwada ta. Abin sha'awa, duk abin da aka tambaye ta yarinyar nan takan yi ƙoƙari kuma ta yi. Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bayan an yi mata wannan gwaje-gwajen, ya ɗauki gabarar tabbatar da an kai ta makaranta wadda mallakin jihar Kano ce, wadda ake kula da masu kimiyya da fasaha. Yarinyar 'yar kimanin shekara 11 ce, kuma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba da tallafin naira miliyan 2 ga iyayen yarinyar domin ci gaba da kula da ita. Nan ma za mu je mu ji jawabi daga bakin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam a wurin.
207.
To 7,000 sau 27,000 fa?
190 ba ɗaya.
Wanda baiwa ce daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dama dai an ce Kano tumbin giwa, Kano ko da mai ka zo Afirka, duk abin da ka zo da shi dama akwai dubu irinsa. Saboda haka wannan yarinya, babu shakka gwamnatin jihar Kano za ta taimaka wa iyayenta domin a taimaka mata, kuma za mu sa ta a makaranta. Akwai makaranta ta musamman dama ta yara masu baiwa wanda ake kira gifted children. To muna da secondary, muna da makaranta ta gifted children. To saboda haka kwamishinan ilimi sai a sata a wannan makaranta. Kuma wannan makaranta, alhamdulillah, dama makarantar kwana ce, saboda haka za ta samu isasshen lokaci da kulawa da malamai domin ta ƙara iliminta sosai da sosai. Wannan babu shakka abun alfarma ne ga al'ummar jihar Kano, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ci gaba da ba ta ƙwaƙwalwa mai kyau domin ta zama babban masaniya a fanni daban-daban wanda ta zaɓa nan gaba, ya zama ta yi fice a kansa. Kuma wannan abu ne wanda mutum ya ba kansa ba, abu ne wanda Allah yake bayarwa. Kuma tun da Allah ya bata, to hakkinmu ne mu kuma mu taimaka mu tabbata cewa yadda take girma, ta girma da wannan sani, da wannan baiwa, da wannan ƙwarewa wanda Allah ya bata. To jama'a, assalamu alaikum.
Kano, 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 Kano. Mai dala har da Gwauran Dutse Kano. Gaba dala da ƙofofi a Kano. Tushen dimokuraɗiyyar mu Kano. Mai ga kasuwa ƙasar cinikin mu Kano. A Najeriya ƙasar Hausar mu Kano. Mai gwamna maganin wani gwamna Kano. Ashe Ganduje jarumi ya gyara Kano. Ango na gwaggo sai maman mu Kano. To Gawuna ba sa'an yaro ba, birni da karkara sun karɓa. Na Murtala magajin baba, su ja da kai ba za su iya ba, to riƙe irir Ganduje, 'yan Kano ba za mu yi raki ba.
Gawuna ne magajin baba.
Birni da karkara sun karɓa.
Da kuma da ɗan Sule Garo an gama gurin su kenan. Babu tantama Gawuna Garo mun bi zaɓin mu. Yan uba ku kauce nan.
Karkara mun karba.
To masu kallo da sauraro, kada ku sha'afa, shirin Da Mai Kama kuke kallo kuma kuke sauraro daga nan Liberty TV, tashar 'yanci, da kuma rediyo akan mita 300.3 a zangon FM. To a makon da dai muke ban kwana da shi ne gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam shi ma ya jagoranci tawagar gwamnati domin tattaunawa da bankuna, a manajojin bankuna da jami'an hukumar da ke kula da yaƙi da cin hanci da rashawa da sauran 'yan kasuwa domin tattaunawa a kan matsalar rashin wadatattun sababbin kuɗi. Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya jagoranci al'umma jihar Kano domin tattaunawa akan irin matsaltsalin da sauran al'umma da suke karkara da kuma cikin birni suke fuskanta na rashin sababbin kuɗin a hannunsu da kuma rashin al'umma ba sa, 'yan kasuwa ba sa ansar su wa'annan tsofaffin kuɗin. An tattauna batutuwa da dama a wurin, wanda a nan gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tashi shi ma ya bayyana matsayinsu akan shi wannan al'amari da ake ciki. Za mu je mu ga yadda aka yi wannan zama.
Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, kwamishinoni, iyayen sarakuna, shugabannin security na jihar Kano, sauran jama'a da 'yan kasuwa, 'yan uwana, assalamu alaikum. A hakikanin gaskiya, na ga ya wajabta a kaina in yi magana a wannan zama da yau. Kuma kafin faɗa abin da zan faɗa, da farko ina so in nuna godiyarmu ga mai girma gwamnan Kano saboda damuwa da ya yi da al'umma. Tun lokacin da ya ja tawaga zuwa Daura, ya nuna wa shugaban ƙasa irin wannan abin da zai zo. Kuma alhamdulillahi, wannan ka yi ƙoƙari a kai, muna godiya ƙwarai a kan. Bayan nan ka zo kuka haɗu da sauran 'yan uwanku gwamnoni, kuka tafi kuka samu shugaban ƙasa, kuka sake jawo hankalinsa ya masa bayani akan waɗannan abubuwa da za su taso na zancen wannan cashless policy. To alhamdulillahi, kamar yadda aka faɗa muku, ni tattalin arziki na koya a jami'a. Saboda haka ni a sani na, cashless policy a ko'ina za a yi, ba a taɓa yin sa da ƙarfi da yaji. Inda ake yi, ana ba da dama ya fito da kansa, tsari za a fito da shi da wasu incentive da sauransu, har Allah ya sa wannan abu ya karɓi a wurin jama'a. Ko kada mu mance, mu Kano nan gaskiya cash society ce, ba cashless ba. Ɗan kasuwar Kano, abin da nake so shi ne komai dare aka tashe ni a gidana aka ce ga abu da zan saya zan samu riba, in je in kwaso kuɗi na in biya in samu riba ta. Wannan shi ne abin da muka gada a Kano. Saboda haka ko da ana so a fito da wannan tsari na cashless policy, ai ya kamata a ce an ɗauki matakai daban-daban. Wataƙila da a ce an yi consultation na irin wanda mai girma gwamna yake yi yanzu, wataƙila da duka mu shiga cikin wannan wahala da muke shiga ba yanzu. Kuma mu da muke duba muke cikin kasuwa, mun sani tun kafin a fara wannan, Babban Bankin Najeriya ta daina ba da ƙananan kuɗi a ƙasar nan. Kuma ƙananan kuɗin nan shi ne talaka yake amfani da su a ƙauyuka. To bayan kuma wannan sai aka zo aka ce kuɗi masu girma kuma za a canja musu tsari. Aka fito da wannan tsari na redesign na 5,000.
Muke faɗa shi ne, babu shakka duk inda ake tattalin arziki na ƙasa na zamani, babu shakka dole ne a yi amfani da hanyoyi na zamani, hanyoyi na na'ura. Wannan ya zama dole. To amma idan kana so ka cimma burinka akan wani ƙuduri da ka yi domin ka gyara ƙasa ko ka gyara tattalin arzikin ƙasa, to sai ka auna ka ga yadda za ka aiwatar da ƙudurin nan. Ka biyo hanya wacce za ta cimma buri, To mu yadda muke gani, ba a ɗauki hanya wacce za a ci buri ba, domin kafin a fito da abin nan ba a tattauna da al'umma daban-daban ba, a ji ra'ayinsu, a ji matsalolinsu, a ji tsoronsu, kuma a ji shawararsu. Alal misali, ba tattauna da su kansu bankunan, a ji yawansu ma ya isa. Yanzu a jihar Kano muna da local government 44. Yawan bankuna da muke da su 27, kuma 27 ɗin nan 90% suna tsakanin local government guda takwas ta birni da kewaye. Saboda haka, tun da ba a ɗau wannan alƙalma ba, ba a ɗau yawan POS ba, ba a ɗau yawan ATM ba, to ai dole a san cewa za a samu matsala a wannan. Ba sauran 'yan kasuwa ba, manya-manya masu masana'antu, manya-manya masu sai da kayayyaki da ƙananan masu sai da kayayyaki a kasuwa, duk ba a saurare su ba, ba a ji irin matsalolinsu ba, wataƙila da mu shiga wannan hali ba. Kuma a ce an takura abu a ɗan ƙaramin lokaci, to ya za a ce wai ɗaukani amma kar ka taɓa ni? Yanzu wani abu ya koyi ba, ɗaukani ba amma kar ka taɓa ni. To aka muka shiga yanzu. Kawo tsohon naira na kawo, ba ni sabuwar babu. To ya za a yi kenan? Saboda haka mu abin da muke gani, wataƙila yadda za a aiwatar da wannan ƙuduri ba a sa sani sosai a cikinsa ba, ba a sa ilimi a cikinsa ba, kowane ne bai sa ilimi a cikinsa ba. Awon igiya ne, lalube ne, mulkin al'umma ya fi ƙarfin lalube, ya fi ƙarfin gurgurgudu, ya fi ƙarfin awon igiya. Yanzu awon ba da ake yi ba ma tape ake sa a auna ba, theodolite ake sawa, sa kai ma an shige wannan. Yanzu da wata na'ura ma kana sai za ka auna tsakanin nan zuwa Sabon Gari. Shi ke nan za a shiga wani area da daga nan ka tafi Sabon Gari, sannan zuwa wani area da ce ka ci gaba. Ai ba za ta yi ba. Saboda haka, ko ba a sa ilimi a cikin harkar ba, ko kuma an yi ne domin dama a samu tashin hankali a Najeriya, yadda wannan zaɓe ba zai yiwu ba, yadda za a kashe dimokuraɗiyya, yadda za a koma mulkin soja. Ni dai mu dai mun san ɗaya ne daga cikin waɗannan. Ko ana aiwatarwa da jahilci, ko kuma ana aiwatarwa da wata niyya ta karya dimokuraɗiyya. Allah ya kiyaye. Saboda haka muna roƙon Central Bank, babban abubuwa da ake buƙata shi ne a bar tsohuwar naira ta ci gaba da, a ci gaba da ciniki da tsohuwar naira tare da sabuwar naira. Sannan kuma tun da yake an riga an karɓe tsohuwar naira daga hannun mutane da yawa, kuma sabuwar kuma babu ita da yawa, to lallai a yi yunƙuri a yi sabuwar naira mai yawa wanda za a daina samun layuka a bankuna da sauran wurare. Sannan kuma a duba ƙasashe da suka ci gaba yadda suka yi Ita ma naira ɗin an taɓa gyara ta. Amma da yake an sa lokaci kuma an hikima a yadda abun da ya yi nasara a lokacin. Saboda haka mu muna roƙo, ba ma son tashin hankali a ƙasar nan. Sau muke dimokuraɗiyyar da taso, ana samun ci gaba daidai gwargwado ga al'umma. Jihohi suna canjawa. Rashin zaman lafiya da ake fama da shi, mu dukufa a kansu, ba wai mu ƙara wani ba. Ha, an taɓa cewa gizo ya yi kara ya kasa ɗauka, amma da ya kara kuma sai ɗauka saboda ana tafi. Haka ta taɓa yi ba. To domin saboda al'umma jihar Kano, za mu ba da, muna nan muna shiri, za mu ba da abinci ga masu buƙata kyauta. Abin nan da ya faru a COVID-19, to ga COVID-23 ta zo. Saboda haka muna nan muna shiri, za mu ba da abinci a local government nan 44 daidai gwargwado. Sannan kuma motoci mu na gwamnati na haya, manya-manyan buses su muke da su, wannan nan muna yi musu sabis su fara ɗaukar mutane kyauta har sai an ga yadda aka wanye kan wannan abin.
To masu kallo da sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Da Mai Kama na wannan makon. A madadin gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da take ɗaukar nauyin kawo muku shirin, sai ma'aikatar yaɗa labarai ƙarƙashin Comrade Malam Muhammad Garba take sa ido domin shirin ya zo gare ku, sai Aminu Nuruddin Amin wanda shine mashiryin shirin. Ni Sadiq Muhammad Fage da na gabatar nake cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu.